Dakarun tsaron gabar tekun Amurka da ke aiki tare da sojojin ruwan ƙasar sun kama wani babban jirgin ruwa na Najeriya da ake kira da wato the Skyper, sakamakon yadda ake zargin ana amfani da jirgin wajen satar ɗanyen mai da fashin teku da dai sauran laifukan da suka shafi ƙasa da ƙasa. Ga ka misali ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A cewar jami'an tsaron Amurkan, sun kama jirgin ruwan ne a lokacin da suke aiwatar da wani aiki ƙarƙashin dokar tabbatar da doka da oda ta ƙasar, wacce shugaba Donald Trump ya sanar. Hukumomi sun bayyana cewar a lokacin da aka kama jirgin ruwan dakon man, akwai tutar ƙasar Guyana a jikinsa, sai dai hukumar da ke kula da harkokin jiragen ruwa ta ƙasar ta Guyana ta ce ko kaɗan jirgin baya da rijista da su, kuma yana amfani da tutar ƙasar ne ta haramtacciyar hanya. Ita ma dai hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ruwa ta Najeriya, ta bakin mai magana da yawunta Edward Osaji, ya ce ba su da masaniya kan lamarin a hukumance. Baya ga hukumar Nimasa, shi ma shugaban ƙungiyar masu jiragen ruwa ta Najeriya, Otumba Sola Adewumi, ya ce baya da wasu gamsassun bayanai kan lamarin.
To har yanzu dai muna batun Najeriya, inda kotun koli a ƙasar ta sake tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wa diyar tsohon shugaban jam'iyyar PDP Maryam Sanda bisa aikata laifin kisan kai. A ranar 27 ga Janairun 2020 ne dai wata babbar kotu a Abuja ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan da aka same ta da laifin kashe mijinta Bilyaminu Bello a gidansu da ke babban birnin tarayyar a shekarar 2017. Barista Usaini Sani masanin shari'a ne a ƙasar, ga ƙarin hasken da ya mana.
Ita yafiya ana yi ne idan an gama, ba wani batu na shari'a da yake gaban kotu. An riga an karkara komai. To amma abin da ya dace ya yi a wannan lokacin, sai ya ba wa shi minista na shari'a, wato attorney general, umarni da ya janye case ɗin gaba ɗaya daga kotu, wanda muke kiran shi da nolle prosequi kenan. Ba wai ya yi amfani da dama na yafiya a wannan lokacin ba.
Na'am, to wannan ya zamanto kotu dai ta yi abin da ya dace, tunda har yanzu batun na gabanta kenan.
Eh, ƙwarai kuwa, batun yana gabanta. Bai dace a ce shi shugaban kasa ya yi katsalandan ba, tunda akwai abin da muke kiran separation of power. Duk wannan sashi na gwamnati guda uku da muke da su, kowanne yana cin gashin kansa, kuma kowanne ba zai katsalandan akan abin da yake gaban wani ba. To kaga a nan wajen case ɗin yana gaban kotu, ba a riga an gama yin hukunci ba, sai ya ce kuma ya yafi. Abin da ya dace a wannan lokacin ya shi ya umarci minista na shari'a da ya janye case ɗin daga gaban kotu, shi ne ake kiran shi da nolle prosequi. To bai haka ba, sai amfani da damansa na pardon, prerogative of mercy kenan, na yafiya, wanda ba haka bane ba. Yin haka katsalandan ne ga tsari na gwamnati.
Barista Usaini Sani, masanin shari'a daga Najeriya. Dakaran rundunar Operation Whirl Stroke sun kashe wasu masu ɗauke da makamai uku bayan wani samame da suka kai yankin ƙaramar hukumar Ukum a jihar Benue da ke Najeriya. Makadashin jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Ahmad Zubairu, ya ce sun samu nasarar kawo ƙarshen mutanen ne bisa bayanan sirri da suka samu, amma tare da haɗin gwiwar 'yan sandan Najeriya. Sanarwar ta bayyana cewa masu ɗauke da makaman suna yi wa matafiya fashi akan hanya, kuma da ganin sojoji lokacin da suke tsaka da ta'asar, sai 'yan ta'addar suka buɗe wuta, lamarin da ya sa su ma jami'an tsaro suka mayar da martani cikin gaggawa. Ƙungiyar ƙasa da ƙasa da ke fafutukar ganin an sako hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ta aike da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Turai da ta Afirka da kuma ECOWAS, inda ta buƙaci a haɗa kai domin ganin an sako shugaban wanda sojoji suka hamɓarar a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Nicolas Ndiaye, tsohon ɗan majalisar dokoki kuma babban sakataren jam'iyyar Democratic League ta Senegal, na daga cikin mutane sama da 150 da suka rattaba hannu kan wasiƙar. Ga fassarar abin da yake cewa.
Le président Mohamed Bazoum, depuis 2 ans et demi, est séquestré.
Shugaba Muhammad Bazoum ya shafe shekaru 2.5 a tsare. Wannan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Ganin yadda ci gaba da tsare shin ya sanya shi baya da damar samun kula ta lafiya da hana shi damar gudanar da hulɗa da kuma walwala. Mafi muni shine yadda ake ci gaba da tsare shi a kusa da Ciyani a matsayin garkuwa gare su. Don haka muke kira ga dukkanin ƙasashe da su tashi tsaye don nuna adawa da wannan zalunci, don kaucewa tashe-tashen hankula a ƙasar, da kuma yin amfani da dukkanin hanyoyin da suka kamata na ganin an sako Muhammad Bazoum wanda ake tsare da shi bisa zalunci.
Séquestré, emprisonné injustement.
Nicholas Ndiye, fasarar kalamansa kenan. Kimanin sojojin Afirka ta Yamma 200, galibi daga Najeriya da Ivory Coast, suka shiga Benin don tallafawa gwamnati bayan juyin mulkin da bai yi nasara ba. Ministan harkokin wajen Benin a wata sanarwa da ya wallafa a shafukan sada zumunta ya ce nasarar daƙile yunkurin juyin mulkin da aka samu da nasaba ne da taimakon Najeriya da ta tura jiragen yaƙi don korar masu bore daga sansanin soja da gidan talabijin na gwamnati inda suka ayyana ƙwace iko. Ministan harkokin wajen ya a ranar Alhamis ya ce wasu daga cikin sojojin yankin da aka aika wato don taimakawa sun ci gaba da kasancewa a ƙasar.
Kotu ta fara gudanar da shari'ar mutane 77 da aka kama sakamakon zanga-zangar da ta ɓarke bayan kammala zaɓen shugaban ƙasar Kamaru, wadda ta haifar da rudani da zulumi a faɗin ƙasar. Ga Nasir Sani ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Waɗanda ake